Masana harkokin siyasa na cewa sakamakon zaɓuka na fidda gwani da aka gudanar a jihar Gombe ya sauya fasalin siyasar jihar gabanin babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, inda manyan jam'iyyun siyasar ke ci gaba da sake tsara dabarunsu domin neman goyon bayan masu kaɗa musu ƙuri'a. Jam'iyyar APC mai mulki a jihar ta kammala zaɓukanta na fidda gwani, inda ta tsayar da Dr. Jamilu Gwamna a matsayin wanda zai yi mata takarar gwamna. Masana na ganin cewa sakamakon zaɓe ya ƙara tabbatar da ƙarfin tasirin tsarin siyasar Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya a cikin jam'iyyar. Sai dai duk da nasarar da APC ta samu wajen gudanar da zaɓenta cikin kwanciyar hankali, rahotanni suna cewa akwai wasu 'yan takara da magoya bayan su ba su gamsu ba da yadda aka gudanar da tsarin zaɓen, lamarin da ya haifar da tattaunawa da kuma neman mafita tsakanin wasu jigajigan jam'iyyar. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka ɗauki hankalin jama'a shine janyewar tsohon ministan sadarwa da kuma tattalin arziki na zamani, Farfesa Isa Ali Pantami, daga takarar gwamna a jam'iyyar APC bayan kasa samun tikitin jam'iyyar. Bayan ficewarsa daga takara a APC, Pantami ya koma jam'iyyar PDP, inda daga bisani aka tsayar da shi a matsayin ɗan takarar gwamna ta hanyar tsarin sasanci da kuma yarjejeniya tsakanin wasu ɓangarori na jam'iyyar ta PDP. Masana siyasa sun bayyana cewa shigowar Pantami jam'iyyar PDP ya sauya yanayin siyasar jihar, domin ya baiwa jam'iyyar adawa damar sake farfadowa tare kuma da haɗa ƙarfin ta ƙarƙashin ɗan takara mai farin jini da kuma ƙwarewa a matakai daban-daban na ƙasa. Sai dai kamar yadda ya faru a jam'iyyar APC, wasu daga cikin masu neman takara a PDP sun nuna rashin jin daɗin su kan yadda aka tsayar da Pantami a cikin gaggawa, duk da cewa shugabannin jam'iyyar na ci gaba da ƙoƙarin sasanta ɓangarorin domin tabbatar da haɗin kai. A halin da ake ciki kuma, ƙananan jam'iyyu kamar NNPP da ADC da kuma Labour Party har ma da APM suna ci gaba da sake fasalin shirye-shiryensu, yayin da wasu 'yan siyasa da ba su samu damar cimma burinsu a manyan jam'iyyun ba ke kallon waɗannan jam'iyyu a matsayin wata dama ta ci gaba da fafatawar siyasa. Masana harkokin siyasa na ganin cewa babban kalubalen da ke gaban jam'iyyun siyasar jihar Gombe shine yadda za su magance korafe-korafe na cikin gida, su kuma haɗa kan magoya bayan su tare da gina ƙawance gabanin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. A cewar su, fafatawar siyasar jihar ta Gombe ba ta takaita ga wanda ya lashe tikitin jam'iyya kaɗai ba, illa yadda jam'iyyu za su riƙe mambobinsu da kuma jawo hankalin masu zaɓe yayin da ake kusantar zaɓukan. Sahura Usman, FVM Hausa International.